من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau barkanmu da sake saduwa cikin wannan safiya ta Juma'a, 10 ga watan 10, 2025, a ci gaba da karatun littafin Abu Dawud as-Sunan a cikin Kitabun Nikahi, babun fir rajuli yashtaritu laha daraha. To, mutumin da ya auri mace sai suka yi sharuɗa kafin a ɗaura auren cewa gidanta za ta zauna ita kaɗai, ko kuma ba za a iya tafiya da ita wani gari ba, ko ba zai mata kishiya ba, ko ba zai sa mene ba, nawa wiyata sulaaɓe kam? Yawwa, ba zai sayo mata jariya ba. To shin wannan idan mutum ya ɗauki wannan sharaɗin dole sai ya cika, ko dole ne ta ci gaba da karatun boko? Dole ne wannan sharaɗin nan? To shi kenan, shi za mu ji me malamai za su ce bayan Annabi in ya yi magana, malamai kuma me za su sharhanta wannan magana. To, an yashtariɗa fil aqdi al iqama ma'aha fi baladiha. Ni za mu yi aure amma a Kaduna nake zaune, to ba na so in bar Kaduna. Sharaɗi in za mu yi aure sai in za ka bar ni a Kaduna. Ko? Kaga kenan ba maganar tafiya da ita wani gari. Hal yajuzu lahu an yukhrijaha min baladiha am la? Wa zahirul hadisi annahu laysa lahu zalika. Bai da dama in sun sharɗanta zama gari, to bai da dama ya fidda ita zuwa wani gari. Wannan shine zahirul hadisi. To kaga in akwai zahirul hadisi akwai nassu kenan. Zahiru ba zahirun Hausa ba fa. Shine matsalar mu. Zahiru na istilahi ba zahirun Hausa ba. To, kar mu ce yanzu a zahirin hadisi, wato hadisi abun da ya nuna kenan. Kaga wannan shine zahirin Hausa. Ko? Alhali ko ba haka aka yi nufi ba. Sai ca, to ya abu zahirin hadisi ya bayyana haka kuma a ce a saba masa? Ko ba shi ba ne? To shine matsalar. Tunda zahiri ne to akwai nassi. Shi kuma nassi me ya ce? Me bambanci tsakanin zahiri da nassi? Shi ma mun karanta shi, mantawa ake yi. A usulul fiqh mun yi shi. In an ce ana abun zahiri ne, ana kuma nassi ne, menene bambancin su? Ma ta'wiluhu tanzil ko tanziluhu ta'wiluhu ne. Shine abun nan. Wato awwalu ma yubadiru bihi zihn. Wato akwai wani abu ƙarƙashin sa kenan. A dai zahirin abun nan gashi, wato akwai abun da yake ɓoye kenan. Duk sanda ka faɗi wannan, bayan tunanin banda abun da yake bayyanan nan daga shi an rufe ƙofa, a'a, akwai wani abu ƙasa. Wannan kaga Hausa ma yi mutu, to abun nan dai abun da yake bayyana gare mu a zahiri dai kaza ne, wato a baɗini fa. To. حدثنا عيسى بن حماد أخبرني الليث عن يزيد بن أبي حبيب. Malamin Misra ba, Yazid ibn Abi Habib. Yana daga cikin manya-manyan tabi'an Madina masu karɓa, wani lokaci ya karɓa gun Uqbatu ɗan Amir kai tsaye, wani lokaci ya karɓa gun shi da wasila. A taƙaice magana dai, Yazid ibn Abi Habibin a cikin tabi'an Masar wanda suka karɓan hadisi gun sahabbai a na gaba gaba yake. Aka wata kiyaye sunan shi, Yazid ibn Abi Habibin. To ka gana ya karɓa ta kan Uqba amma da wasila Abul Khair. Wani lokaci yakan karɓa kai tsaye, wani lokaci ya karɓa da wasiɗan mutum ɗaya. An Abil Khairi an Uqbata ibn Amir an Rasulillah. Shikenan isnadi ya je ƙarshe ko? Qala annahu qala inna haqqa shuruti an tufu bihi mastahlaltum bihi al-furuja. A duk sharaɗin da ya dace a cika shine sharaɗin da aka ɗaure aure kansa. Kaga shine zahirin hadisi dai, in ta ce kar a cire ta a Kaduna, ba magana cire ta a zahiri, amma abin da yake ƙarƙashinsa za a iya fitar da ita. Domin kullu sharɗin laysa fi kitabillahi fa huwa batilun, batilun, batil. Kuma sharaɗin da aka sa, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, ba ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu wal iqamata ma'ahu fi baladiha.
Kaga ba faɗi wannan ba. To sharaɗin kaga ya ci karo da wancan ne, shi yasa a nan ɗin sai mu togace duk abin da ya ci karo da wancan. Allah sa mun gane ne. To saboda haka don ka ta neman aure an ce ma eh to za ta ci gaba da karatu, to na farko dai ba son aurar ma ita tukunna, ka san wannan ka tukun. Duk sanda ka je aka ce ma to wallahi karatu take yi, to ƙarya ne. In an gamsu da kai, ranar jaraba ma za a daura muku aure, ran exam na final exam ma za a daura muku aure in an gamsu da kai ba. Amma in ba gamsu da kai ba, za a samu yadda za a yi a lanƙoce a lanƙoce, sai a ce to an samu yadda za a kore ka, na kora da hali. In baka gane ba, to za ka ta ci gaba karatu, eh to ta zo za ta karatu, za ta yi karatu mana, ta zo ka je ka sayo admission da hannunka, amma ba za ta je ba kuma. To baka ci karo da shari'a ba ko kaɗan don ka yi haka ba, abun da ya haɗa su. In ta je za ta yi karatu, kaso kana so ta ci gaba da kace ba ka so, ba za ta yi ba, ba shi kenan ba. To wannan ma za ku ji abin da malamai za su ce kai. Mafi kyan sharaɗi da za a cika shine sharaɗin da aka yi shi sadda za a ɗaura aure. Hadisi zahirin sa ya bayyana, in ka sa sharaɗi ba a cire ta a garin su, kana da wannan dama ka ce a baka da wannan dama a zahiri. Haka ne? A haƙƙa shuruɗi bil wafa'i shuruɗun nikahi wa qawlu a haqqu shuruɗi mubtada'un an tufu bihi badalan min shuruɗi wa mastahlaltum bil furuj khabaru wa zahiru أن المراد به كل ما شرط الزوج ترغيبا للمرأة في النكاح ما لم يكن محظورا. Akwai sharaɗin rudu ai. Kawai kaga za ta ƙwace maka ce ba damuwa, kar ku damuwa na, kar ku da hankalinku, har waje za ta je karatu. Yawa. Sai ya ce duk abun da aka yi shi targhiban. Me targhiban? Eh? Yawwa, kaga shine a tukwane kenan, a ɗora ta kan tukwane da ita da familin duka. Malam ya kun mazuran, muddin dai abin da ya zama suka sha sharaɗin ba haramun ba ne, to kana da daman ka cika shi. In ya zama haramun kuma fa, in ko baka shiga shi. In ya zama shibul harami fa, na amma in ya zama abin nan makruhi ne, wannan za ka yi cika shi. Mafhum? Makruhi na istilahi fa jama'a, ba istilahul Hanafiya ba. Wa man la yaqulu bil umumi biham yahmiluhu ala al mahri wa ala aw ala jami'i ma istahaqqahu al mar'atu min az-zawj min al mahri wan nafaqati wa husn al ma'asharati wa nawi Nawawi ya ce qala ash-Shafi'i, inji wa Nawawi, wa aktharu al-ulama'i anna hadha mahmulun. Ka kaji magana mahmul ya zo? Wannan abun da aka faɗa, in a haƙƙa mastahalaltum a haƙƙa shuruɗi mahmul ne. In abu ya zama mahmuli, ihtimali gare shi, zai ɗauki abun da ka ji a kunninka, zai ɗauki nan gaba wanda in an ma bayani shi ma za ka ji shi, shine mahmul. Yace Shafi'i da mafiya yawan malamai sun ce haza mahmulun ala shuruɗin la tunafi muqtadan nikah. In an sanya sharaɗi amma sharaɗin bai kore wani abu na sharaɗin aure. Aure dama yana da sharuɗa. Sharaɗin mai aure in ya zo neman mace, abu biyu ake dubawa: addininsa da kyan hali. A nan gun sai Annabi ya raba tsakanin addini da kyan hali, wato abu biyu ne. Zai iya zama mutum mai addini ne amma bai da kyan hali, wannan halitta ce, ɗabi'a ce. Yawan iliminsa, yawan takawansa, duk ba zai canza wannan ba. Allah sa mun gane. To kuma shi kyan hali baya kawo ilimi shi kadai, baya kawo addini kuma shi kadai. To kaga kenan husnul khulqi shay'un wa dinu shay'un akhara, ma anna ad-dina yajma'uhum. Na'am, kace mutum ne mai addini amma in ka zauna da shi zaka samu matsala. Yana hanawa kaga kwata kwata bai da mu'amala mutane, kowa ba jin daɗin sa. Amma an zo magana ilimi, to ba matsala wannan kuma, to sai ya zama wani abu ne daban shi. Bal takunu min muqtadayatihi wa maqasidihi, sharuɗan da aka sanya su zama na daga cikin sharuɗan gyara aure, manufan aure, kaman zama lafiya da ita, kyautata mata, ciyar da ita abu mai daɗi da furut da kayan marmari da nama da kaza, da sa mata gida mai kyau, gidan sama ne, bil ma'ruf.
Gurgurdun abun da ka samu. Askinuhunna min haythu sakantum. Ba wanda ya ce ma kuma dole sai ka yi haka. Inda kake zama nan za ta zauna. Min wujidikum kuma Allah gurgurdun samunka. Min wujidikum. An ɗora ma wahala? Yawwa. Wala tudarruhunna, to nan kuma ana magana wanda suka samu sai suka sauka da su ƙasa. Gashi Allah ya baka din, amma dai abun da kake yin a gidan, yadda ka riƙe gidan, to ka fi ƙarfin hakan. To Allah ya ce wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Sai ya ce mene? Wal infaq alaiha wa annahu la yuqassiru fi shay'in min huquqiha. Kar kuma ya tauye wani abu. Wai duk wai sharuɗan da ta kawo ne, to ana kam duk zaka cika su. Ta ce min ni fa in ka ganni nan dole ne mu zauna lafiya da kai, kai ma ka fi son haka ai. Ko? Kuma ka girmama iyayena, ni ma in girmama naka, ka saya min abinci mai kyau tunda Allah ya sa kana da ɗan dama dama. Ko? Ran da babu kuma mu haƙura. Wannan sharuɗan ba dama su ne auren dama. Don ta kawo wannan, ba laifi ba ne ka cika mata wannan sharaɗin. To amma iza sharada, amma sharɗun yukhalifu muqtadahu, duk sharaɗin da ta sanya wanda sharaɗin ya rushe hikimar aure da manufarsa, wannan shine ba za a karɓa ba. Muna tare ko? To, ka sharɗi, kamar mene wanda ya rushe sharaɗin aure da hikimar yinsa? Allah yuqassima laha. Ce to ni fa ka ganni nan kullum kana tare da ni. In ma ka aure wata, ita fa sai dai a jirgin yawo ne kawai. Sai dai kamar da Laraba suke yi, mafi yawa ana yi wannan cikin Laraba. In ya samu dama zai yi auren, amma ita uwar gidan ba za ta sani ba, balle ma ta ga ma akwai alaman ya bar gidan. In ya fita da rana zai je hidimansa na rayuwa, to zai biya. Mafhum? In ko gidan amarya, ita ba ta da kwana. Sai dai a zo kawai a ziyarce ta, jirgin yawo ne za a zo. Haka zalika kuma idan tana wani gari ne, to da yake dama mai yin wannan sai in yana da harkokin da za su iya fidda shi gari jifa-jifa, kuma su kai shi ga kwana a gari, in ya tafi ya ce wa gidansa ya tafi ne, ya tafi saro kaya a Kano. To yana ga abun nan kuma zai iya jan shi har sati guda ɗaya ma. To ba da mutu Allah ka kula lafiya mai gida. A ce ya tafi gidansa kuma can. To wannan ma zai, to in ta sa wannan sharaɗin kar ka yadda. Wannan sharaɗin na daga cikin sharuɗin da ba a yadda ma mace in ta gindaya su. Kuma ni fa ka ce mata kishiya fa sai a lahira. To wannan ma kar ka yi. Don baka san ya abun zai juyo ba nan gaba. Wala yatasarra alaiha. Shine wannan wanda ba zai kuyangai ba kuma a kanta. Wannan ma in ya tasa kada ya karɓa. Wala yunfiqu alaiha, kuma ce to ka je mun yi auren amma ni na cire ma ciyar da ni, wannan ma kar ka yadda. Domin shi yana daga cikin muktadal nikahi ne. Ko kuma ni na sauke ma duk suturata, a kar ka yadda. Akwai wani abu da zai zo nan gaba bayan wannan din, kar ka yadda da shi. Wa ka ghairi wa nawiya, to fala yajibu alwafa'u bihi, bal yaghlu sharda wa yasihhu nikah. Ya isa ya watsar da sharaɗin kuma aurensa ya inganta. Bimaril masal li qawli sallallahu alaihi wasallam, kullu sharrin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Wannan suka ce ƙarƙashin wannan ne. Qala Ahmad wa jama'atun, amma Ahmad ibn Hanbal da wasu malamai sun ce har riwayan can din ma fa in ka riga ka ɗauka a zahirin hadisi suka tafi, ba magana nassi ba. Allah sa mun gane, tunda ihtimali ne kaga suna da dama su ce sun tafi kan abin da ya bayyana zahiri, ba sa neman sai an binciko abin da yake ƙasa. To don wata rana kaji wani mutum ya ce dole ya cika, to wataƙila akan zahirin ya tafi shi ba, ba magana ihtimali ya tafi ba. Wani kuma ya ce ma ba zai cika ba, kar ka aibata shi, ka ga ya tafi kan nassi ne, ba maganan zahiri ya yi amfani da shi ba. Jama'a, an ji daɗi wannan bahasin? To yau na zama kamar mutanen Masar ne. Ishaqu dan Rahawayhi ya ce, anna man tazawwaja imra'atan ala alla yukharrijaha min dariha ko la yukhrijaha min dariha fala yakhruju biha min albaladi aw ma ashbaha dhalika anna alayhi alwafa'a bidhalika. Ishaq ya ce daga kar aka ɗauki wannan sharadin, to ka cika mata.
To da yake kaga duk ƙasar da ka jiri wannan, zaka ji su Ishaq, su Ahmad sun haɗu wuri, su dama ba su gina matafiyarsu akan wato ƙawa'id na usul a mazahib ba, suna tafiya ne kan zahiri. Mafiya yawan ayyuka suna tafiya ne kan abin da ya bayyana a nassi. Allah samun gane. Suka ce Auza'i ma fa kan wannan yake, in ka ɗauki sharaɗin sai ka cika. Wannan shine amanar ilimi, jama'a. Amma fa ruwaito gun Umar bin Khattab ma ya ce haka. Sufyanu Sauri ba bashi a baya ba, shi ma ya ce fa cikawa za ka yi. Mutanen Abu Hanifa da ‘yan mara masa baya suka ce in ya ga dama yayi, ya ga dama yayi, watsar da shi. Su kuma suka shiga tsakiya ba. Eh, duka ba ihtimalin kenan. In ya ga dama yayi, in ya ga dama, kaga bai tsaya shi bai nuna inhirafi ba. Wancan suka ce ayi kawai. Malikiya fa bata ce komai ba. Wa kadhalika qala Malikun. Shi ma Malik ya ce in fa kun yi sharadi, amma fa duk ku tuna sharadin nan fa in ya zama shine muktadan nikahi wa maqasidihi dai. Allah ka fahimtar da mu. Babun fi haqqi zawji ala al-mar'a, haƙƙin namiji akan matarsa. حدثنا عمرو بن عوف أخبرنا إسحاق بن يوسف عن شريك عن حسين عن الشعبي. واي شعبي؟ عامر ابن شراحيل الحمداني عن قيس بن سعد. واي قيس بن سعد؟ قيس بن سعد بن أبي وقاص. Wannan sahabin da ake buga misali da shi akan maganan bajintan kyauta. Sa'ad, Qaisu dan Sa'ad. Sa'ad Qaisu ya ce na je wata anguwa ko wani gari ana ce mishi Hiyara. Na yi tafiya na je Hiyara, fara'aytuhum yasjuduna limarzubanin lahum, sai na ga suna yin ma shugabannin su sujjada. Sujjada nan ba sa nufin ko na daɗin fa kafa goshi a ƙasa. Kun ji ko? To. Faƙultu, na ce da na dawo kenan. Ya ce ya Rasulallah ya haƙu an yus faƙultu Rasulullah ya haƙu. Wato daga can faƙultu a magana ta yi kyau hakan. Faƙultu na ce da na ga suna hakan sha a raina kenan. Sai ce wannan ai ya cancanta, annabi ne cancanta a masa haka. Tunda su suna yi ma wayannan mutanen shugabannin su, ai annabi ne cancanta da a masa haka. In ji wa? In ji Qais dan Sa'ad. To tunda in ya dawo ai zai gwada dabba ko tunda ya saka haka a ransa. Nace Rasulullah ya haqqu an yuzada lahu. Qala fa ataitu an-nabiyya, yana dawo nace wa manzon Allah inni ataitu al-hiyara fara'aytum yasjuduna limarzubanin lahu fa anta ya Rasulullah haqqu an nasjuda lak. Ma'aikin Allah kai ka fi cancanta da maka akan wayancan shugabanni. Su ba annaba ba ne. Shine abun da shi hujjarsa. Tunda zato kawai yake yi bai da wani abu na dalili kansa. Qala manzon Allah ya ce ara'aita law mararta bi qabri akunta tasjudu lahu? Tambayar da ya masa. Sai ya ce yanzu kan zaka ci gaba da yin wannan ina da rai saboda ganin girma na, nan gaba in na rasu kaga nan suna ce masa eye service ko? Na? Girmama ni sadda nake nan. In kuma na kaushe bana nan, in za ka iya ci gaba da shi ina nan da bana nan duka? Wannan tambayar inkari ne. Kun fahimta? Annabi ya musa, wato tambayar ce tana Musa abun da ya zo da shi. Allah sa mun gane. Sai ce mene? Qala qultu la. Nace a'a. Kaga ai service ne kenan. Qala annabi shi la taf'alu. Kar ku yi haka. Sujjada inda ni kam ni ma zan yi zato irin nakan nan, in ce wani yayi wa wani, in ga dacewar abu in ce yayi, to da na ce ma mace ta ke wa mijinta sujjada. Wannan suka ce shine ƙarshe a ƙimar miji da annabi ya gina a zukatan mata a duniya. Wannan hadisi suka ce shine ƙarshe. Domin sujjada abu ne wanda kada ana yin shi khalisan lillah subhanahu wataala. Sai aka ɗauko nauyin biyayyan mata ga mazajensu da za a iya sawa sai ya kai kwatankwacin na Allah madaukakin sarki. In ka gane magana a haka, Da haka ma isharar take gudawa. Inda ni ko kaga shi sa Kais ya ce ya kamata a yi wa annabi ne, shi kuma ma'aikin Allah ya ce a'a, in dai har kamatan ne, in dai kamatan ne, to ya kamata mace ce ta yi wa mijinta. Kun ji? To shi ma kuma bai kamata ba. La amartun nisa an yasjudna li azwajihinna. Me yasa? Sai manzo Allah ya kawo hujja, lima ja'ala Allahu lahum alaihinna min alhaq, saboda girman haƙƙin da Allah ya ɗora, wato ɗora haƙƙin mata maza da Allah ya ɗora akan wuyan mata, da ya kai ga ai haka. Suka ce babu wani hadisi zaka saka kawowa ya zo ya fi wannan hadisin nan girma a wajen martaban miji a matarsa. In za ka kawo kuma bismillah, sun ka sun gama, sun duba, sun duba, ba su gani ba. To Ibn al-Qayyim ya ce wannan hadisin ya zo a hadisin Tirmidhi ta kan Abu Hurairah yadda ya zo a Qais bin Sa'ad a cikin Sunan Abi Dawud, shi kuma da lafazin law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Tirmidhi ya ce hadha hadisun hasanun gharibun sahihun. Shi ya hada ya kwama sha lasa kenan, hasanun hasanun gharibun sahihun, kowa kuma da kasuwar da yake ci, sim daban-daban guda uku ya maka guda waya ɗaya. Qala fil babi, ya ce bayan fa ba ma maganan Qaisu dan Sa'ad ba kawai, ba magana Abu Hurairah kadai bai rawaci hadisin nan, ya kai mutum 10 suka rawace gun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kasratul wa kasratul turuq wa tabyin alladhi uhima aw umila aw sama'a zai tadlisi na ƙara wa hadisi ƙarfi, wato kusan mutawatiri yake a gun sahabbai. An jijji shi da yawa cewa lalle fa mace ta kai ga in ma za a yi wa wani sujada, mace ta yi wa mijinta. A hadisin Ma'azu ya ce ataitu shama, shi Kaisu ya ce ataitu hiyara, wannan ya ce ataitu shama fa wafaitum yasjuduna li asaqifatihim. Wancan ko marzubani, kasan sunayen masu mulki a duniya daban-daban ne, har a ƙasar ku daban-daban ne. Sokoto me suke cewa? Lamido ne ko sarki ne? Sultan ka ai larabci ne, shehu ma larabci ne. Eh, shehu larabci ba shekh ba ne aka sassage. Na'am, shekh ne, shehu Hausa ne, shehu ba Hausa ba ne fa, kar ma ka asali ma na wasu ne, na Fulani ne. Yawa, ha aka kawai sai ku yi ta cin kasuwa komai naku. Ai lami da ne su Sokoto ma ina ga ko ina Sokoto ne, ya haka suke ce musu sarki, sarki Sokoto. Kun taba ji? Kano dai sarki ne, Adama Lamido ne, haka ne? Sultan ne ko? To sultan, sultan larabci ne. To kaga in kan ce su mutanen Sham asaqifa ne, asqifatu, asaqifa jami'insa, su kuma marzuban ne, wancan mutanen kusan Iran kenan. Su kuma mutanen Habasha me suke sa? Najash. Masar Fara'ina, sunayen titles ne, don Fir'auna ba sai na Musa ba ne kare. To mu je. Ya ce fawadittu wa bi badarikatihim fawadittu fi nafsi an naf'ala zalika bika, in ji Mu'az bin Jabal. Ya ce ni ana a raina dai na ji kai ma mu maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la taf'alu fala taf'alu falau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghayri Allah la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la tu'addu al-mar'a haqqa rabbiha hatta tu'addi haqqa zawjiha. Duk kyautatawa da ta yi wa Allah, in ba ta yi wa miji ba, to na Allah ma bai karɓa ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamna'hu. Wannan ma iyakan ƙarshe kenan. Warawahu Ibnu Majah wa Nasa'i hadisi Hafs ibn akhi Anas rafahu la yasluhu li basharin an yasjuda li bashar. ولو سألوها لبشر أن يسجد لبشر لا أمرت المرأة أن تسجد لزوجها من عظم حقه عليها. ورواه أحمد وفيه زيادة والذي نفسي بيده لو كان، to ga wani ƙari, لو كان من قدمه إلى مفرق رأسه قرحة, Kaddara a ce wai miji ya yi kuraje ne masu tsiyaye, wato ɗiwa da jini daga saman kansa har diddigensa na ƙasa, sai ta tsuguna tana lace masa, ba maganar wankewa ba, ta tsuguna tana lacewa, wallahi to ko ta haka bata gama ƙarasa ba shi haƙƙinsa ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai dai kawai ku yafe musu sauran. Allah ka mana gafara. Na? Ba su?
Ba sa jin wannan hadisi.
Ko sun ji ba za su yi ba. حدثنا محمد بن عمرو. In kai ka kake faɗa kuma sai ka kamar wani mulkin mallaka kai so ka kawo cikin gida. Gwanda ma wani ya faɗa. Amma kai, amma in wani yake faɗa a rediyo ko a talabijin ya sha babban gare. Masha Allah. Da rawani, masha Allah nan, amma kai ka da ba kana la. حدثنا محمد بن عمرو والرازي حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي حازم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فلم تأته فباتت غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. Ko حتى تصبح هي, ko حتى تصبح الملائكة هم. Duk ana damiri yana komawa. Wannan ni ba zan fassara muku shi ba. Babun fi haqqil mar'ati ala zawjiha. To an zo naku. Ita ma tana da haƙƙi ko? حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا أبو قزعة ko قزعة الباهلي عن حكيم بن معاوية القشيري عن أبيه قال: قلت يا رسول الله، ما حق زوجة أحدنا عليه؟ Wai kowace mace kam haƙƙin me take da shi akan mijinta? Qala, manzo Allah ya ce, an tut'imaha idza ta'imat wa taksuwaha idza iktasat ko aw iktasabat wala tadrib alwajha, wala tadrib alwajha, wala tuqabbih, yani alwaqti qabbahaki Allah, kar ka faɗi haka, wala tahjur illa fil bait. Wannan shine haƙƙi. In ka samu abincin da ka ci, ka ciyar da ita, ka tufatar da ita sadda kai tufata, kar ka dake ta a fiska, kar ka ce ata Allah wadaranki ko Allah tsine miki albarka, kar ka yi wannan. Sannan kuma in an tashi yaji, to kar ya wuce dai a iyakan a gado. Wasu ka ce a'a, ku kwana tare gado ɗaya, amma ka juya ka kalli wani gu, ita ma wani gu. Wala Allah la yuhdisu ba'da zalika amra. حدثنا ابن بشار حدثنا يحيى بن سعيد حدثنا بهز بن حكيم حدثني أبي شيني حكيم عن جدي كفدا من وانيني قال: قلت يا رسول الله، نساؤنا ما نأتي منهن وما نذر. قال: ائت حرثك أنى شئت وأطعمها إذا طعمت واكسها إذا اكتسيت ولا تقبح الوجه ولا تضرب. Wani sahabi ya zo ya ce, ya Rasulullah, matayenmu nan kan wai ta ina ya kamata mu zo musu, ta ina ko bai dace ba? Annabi ce, gonarka ce, ka shigar da kafarka duk inda ka ga dama, ka ba ta abinci sadda ka ci, ka tufatar da shi ita in ka tufata, amma in ka zo duka ka nisanci fiska, domin ita take jan wani miji in ka sake ta zai aure ta. Ko gane ba ne? Wala tadrib, kai duka ma kuma kar ka ce mai mummunan fiska, kai ka auro ni baka gane cewa da ban da mummunan fiska ba sai yanzu, wato yanzu kan ka riga ka gama da ni ko? To kar ka dake ta. Annabi yana hana dukan mata saboda shi manzo Allah yana da kyan hali. Na'am, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Baya duka. Wani sahabi ya ce ban taba ganin annabi ya ɗauki abu haka ya la bawa la dabba la mata illa yantaqima min Allah, ban taba gani ba ne. Wato kamun ka samu mutum wanda yake kamar manzon Allah ba za ka samu sai in shi ne, don ba dama ba kamar shi, shi yasa ai ba za a samu ba. Mala Adam jabama a gashi an zo daidai da gabanka kuma an a koma baya. To za ku gani nan gaba maza sun yi suka bore ya tashi fa tsakanin maza da mata, da manzo Allah ce kar ku dinga dukan mata, Shi mata ya ce, to kun ji ko? Ai kun ji a masallaci ko? Ko ba kun ji ba? Da annabi ya ce kar a dake su, kowane miji ya dawo gida sai ce, ai ka ji yau, wato sai yau aka yi wa'azi. Ai ka ji abin da annabi ya faɗa yau din. Shikenan sai maza kam aka rufe musu baki. Sai suka zo suka ce, ya Rasulullahi, abin da kayin nan zai shiga matan nan. Mun rasa kansu gaba ɗaya, duk abin da muka ce, ai mun ji abin da ka ci. Wato yanzu ma ba da fasu muke ba, ba da kai muke. Sun ɗauko abun gaba ɗaya sun janye fadar sun dawo da ita tsakaninmu da kai ne. Wato duk abun da muka musu kamar saba ma muka yi. Sai manzo Allah ce, to in za ku duka ku yi kaɗan kaɗan. Ka ce yawwa to. Shi ne sai suka koma aka dinga rafta su. Sai to fada suka yaka kuma mata suka gudu suka zo suka taru gidan annabi. Sai ya Rasulullahi, me annabi ya lafiya? Suka ce ina fa lafiya. Duk wacce ka gani nan da duka da sanda aka koro ta fita ta dawo nan gidan. Manzo Allah ya koma minbari. Wa ce muku doki mata? Kaga an raba musu kai kenan. To shi yasa aka ce la yus'alu rajulu bima daraba imra'ata. Wannan la yus'alun nan ku ya kuke fassara sa? Ina so ku ji. Ba a mene? Eh, wai me yake nan? Na? Namijin ya daki matarsa, wato ya ci bulus? Ya ci bulus banza kenan, ba mai tambayansa? Eh? Haka fasara yake, madala. Kai me ka fahimta wai ƙarƙashin sa? Haka kawai shi kenan? Yo, shi ne aka yi nan ne? To ba shi ba ne ma nan. Wato Allah ba zai kama shi da laifin. Ha, duk tambayan da aka yi muku ran tashin kiyama ba laifin kuke tsoro ba? Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, wala nas'alanna al-mursalina, wala tus'alunna amma kuntum taftaruna, wala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Duk wannan tambayan da ake yi, ai kar a kama mutum da laifi. Shine tambayan da ake. Kar ka ce wai don watakila ya ta kai shi kotu, ya dake ta, kuma gaban jama'a, gaban shaidu, a ce ya neme ta akan gado ne. Wannan ba abun boyewa ba ne dama. In shi ne ma kuma Allah ya bashi dama, ba sai ya kai kotu neman haƙƙinsa ba. Ita kuma ta san cewa in akan wannan ne ba sai an kai mijin kotu ba. In ta kai shi ma shirme ta yi. Ko ba gane ba ne? Saboda haka la yus'alu rajul bima daraba imra'atahu, ay lani la yus'alu an dhanbi yawm al-qiyamah. Amma in zaluntan sai kuma shi Allah mai tambaya shi ma bai sani ba ne. To in za ka daka, ka daka bisa haƙƙi. Bisa haƙƙi wani duka da sanda? Wasu malamai suka ce fa dukan mace ma da hannu ko bulala, wannan abun akwai tawaya a wajen husnul khulqi. Akwai abubuwan dukanta da yawa ita kam, ko babu? Ma'anonin duka tattare da su da yawan gaske, punishment da yawa. Yanzu waɗanda suke a makarantun nan, masu wanda ake ba su kulawa da harkan punishment na yara, discipline master nan, an gaya ma bulala kawai yake yi? Na? In ya sa yaron ya shigar da ƙafa hannunsa ta ƙasan ƙafa ya riƙe kunnensa awa ɗaya, kai ya kake tsammani wa zai ga duka a jikinsa? Amma ya yi laushi tis, ko ba zai ƙara ba. Matar da in kawai abubuwa mata, in ka cire mata subsidy kawai magana ya ƙare. Wani duka ya fi cire subsidy? Aka ce in dai har aka ya kai ga duka, shi annabi bai taɓa yabon mai dukan mace ba. Nan wani ya zo neman aure ma, matar ta kawo shawara, annabi ya ce to karki aurewa ne, me matsalarsa? Shi kenan. Da duka hanyoyinsa na da yawa, mala da kar ku yi duka. Kawai in ka karɓi akuyan ta ma magana ya ƙare.
In kuma wannan kuma ba za ta zaɓi ba.
Ai, ya zo ai. Wato akwai wasu tafkai kamar gaskiyanka ba. Ita kam sai da hikimar nan ai. Dole da gaske. Qultu, nace, ma taqulu fi nisa'ina, wai matan mu kam me zaka ce ne kansu? Qala, ya ce, at'imuhunna mimma ta'kuluna, waksuhunna mimma taksuna, wala tadribuhunna wala tuqabbihunna. Kar ku duka, kar ku zaga. Malamai suka ce qabbihunna zagi. Don in kana zagin mace, insha Allah za ta zage ka. Kai tsaye wata za ta zage ka. Amma a farko farkon ka zage ta, gunaguni za ta yi. Gobe ko jibin ka ƙara, sai ka ce kai ma haka. Yawan, ba dai ni ba kam, wato sai kai. Ba dai ni ba kam. An fara ko ba fara, ka san da wa kake. Abu ya fara lalacewa. Daga ƙarshe ranar ɓolo-ɓolo za ta fito ta gaya ma, kai ma kazan kazan ka.
Wa ya jawo? To fa balle magana duka. In ka dake ta yau tun tana ƙarama, in kana cefene da yawa, ya za ta zama nan gaba? Eh? Girma za ta yi. In ta girma, ka saba dukanta, watan ta ji ita ma fa yanzu wallahi ta saka nan. In ta kaushe ya bai dace ba. Koya musu ne, koya musu raini ne, ba wai tsoratarwa ba ne, ba wai kana son su ji tsoronka ba, koya musu su raina ka ne. In dai kuka ci gaba da haka, wallahi wata in kai garaje sai ta mare ka. To saboda haka a san hanyoyi, hanyoyi na da yawa, amma kuma kada zama kuma cutarwa jama'a. Domin Allah ya sa su a hannunmu nan, ba wai ya ba mu su bayi muka samu ba ne, mutane ne. Haka ne? To haƙoƙuwan da in ta shiga haƙƙinka ka gaya mata ga laifinki, amma ni ma zan rama kuma. Sai dai ba zan gaya miki yadda zan rama, amma za ki ji a jikinki a hankali. Amma wala man sabara wa ghafara inna zalika min azmi al-umur. Wala man sabartum lahu khairul lisabirin. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Na'am? A fota yawwa, to a anndi ko a tawi yayi. Kun ji me ya ce ko? Yace shi kam dama bai isa ma fara don nan gaba kaɗan. Haddathana babu fi darbin nisa'i. To shi magana dukan nan kam ya kamata a yi shi ne ma tukun ko bai kamata ba? Haddathana Musa bin Ismail, haddathana Hammadu an Ali ibn Zaid bin Jad'an kenan, an Abi Hurrata Ar-Raqashi an ammihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, fa in khiftum nushuzahunna fahjurnahunna fil madaji. Ba ga ma hanyar duka mai sauƙi in za ka iya ba. Na san wasu mutane in sun faɗa da matayensu, to amma a maganan hajar ba sa yin. Ga su dai ba sa magana, baya cin tuwon gidansa, ba sa ma magana ma tare, amma kam suna haɗuwa a kan shimfiɗa kam. Ah, to me aka yi? Shi manzo Allah ya ce in ma za a yi ta nan za a fara kama su tukunna. To wannan fa in kai sa'a sun fi ka bukatuwa kenan. حدثنا أحمد بن أبي خلف وأحمد بن عمرو بن سرح. Na tsallake? Haka dan wannan mu. قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عبد الله بن عبد الله عن ابن سرح عبيد الله بن عبيد الله. Mu da muke so ma nan gaban dinga karatun Arabiyan kawai muna tafiya. An Iyas ibn Abdullah ibn Abi Dhubab قال قال رسول الله لا تضربوا إماء الله. Kar ku ke dukan mata. Ja Umar, Umar ya zo gun manzo Allah, fa qala, ya ce, za'irna nisa ala azwajinna, mata sun raina mazajin su fa. Ka ce kasu duka, ga su sai yanzu sun daina dukan, ga abu yadda ya zama kuma nan gaba. Farakhasa fi zalika, fi darbina, annabi ce to kaɗan da kaɗan da aka sa. Fa tafa bi ali rasulillahi nisa'un kathiru. Sai ga mata sun yi gudu sun zo sun cika wa annabi gida. Yashkuna azwajahunna, suna kawo ƙara. Ai dama riga an ci gaba su. Fa qala an-nabiyyu laqad tafa bi ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam nisa'un kathirun yashkuna azwajahunna laysa ulaika bi khiyarikum. Duk mai dukan mace, annabi ce ba a cikin zababbun al'umma. Shikenan an toshe ƙofa yanzu. Yanzu ka zaɓa wa kanka ko? In kana so ka je ka shiga cikin khiyarul umma, kar ka yi. In kuma kana so muzabzabina bayna zalika, to ka taba kaɗan wata ran, wata ran kuma ba da haƙuri ko? Qala lana Abu Dawud huwa Abdullah ibn Abdullah. Don gashi na faɗa ma shi malai da kar ka sa kuma cewa na tsallake. حدثنا زهير بن حرب، حدثنا عبد الرحمن بن المهدي، حدثنا أبو عوانة عن داود بن عبد الله الأودي ko Audi عن عبد الرحمن المسلي عن الأشعث بن قيس عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم معنعن كعن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راو لم يسم. Me kuka gani a isnadin nan? Ana ce. Haka ne? An fara ana nan fa daga Abu Dawud al-Audi, Abdurrahman al-Ash'asi, an Ammar, an Nabi, duk an ana. Shine mai Baiquni ya ce mu'an'anun ka an Sa'id an Karam. La yus'alu ar-rajulu fi ma daraba imra'atah. La yus'alu. Wato, qawluhu la yus'alu ibaratun an adami at-taharruj wa at-ta'assum.
Bai laifi ba in yayi ne, amma dai ba cikin khiyar. Ka san dama an ce abu zaɓaɓɓen abu sai ya zama shine na ƙarshe a kyau. To ai ba dukkan muke zama na ƙarshe a kyau ba ko? Babu ma yu'maru bihi min ghaddil basari. An ga wurin inda za a rubta da mu kaf a ƙasa kenan. Na ko mu tashi a nan? To Allah ka gafarta mana. To ni dai ban dace in karanta da nan gumba kan. A ni kan ban dace ba gaskiya. Ban dace ba wallahi. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان حدثني يونس بن عبيد عن عمرو بن سعيد عن أبي زرعة عن جابر قال قل سألت رسول الله عن نظرة الفجأة. Na tambaya annabi, to kaga mai imani kenan. Shi na ɗayan yake tambaya annabi. Ya accidentally kawai annabi daga ido na sai ga mace. Shine fa yake tambaya. Haka ne? Ni ya kamata yanzu in tsugunna nan zan gaya muku magana ne? Shi yana tambayan wanda zai daga ido kawai ya gani na wannan kuskuren. Shin Allah zai kama shi da shi ko ba ku fahimta ba ne? Na'am. Qala fa qala annabi ya ce isri basara. Nan ma an samu sauƙi? Yace kana yi ka kawo da idonka. Wani malami na ga faɗi wani magana mai kyau sai ce ido biyun nan Allah ne ya halicce su. Kuma da ya san in ya ba su ikon kan rintsawan ba su da shi ba zai yi ba. Ko waye ya halicci ido ne? Ina Allah ne ya halicce shi. Allah bai hikima da sinadarai da maganaɗisai da hikimomi da suke tattara ido sadda dukkan mai rufa shi zai rufu. Na? Ya yi mana. Ya shirya komai sannan ya sa wannan dokan. Shi Allah Hakim ne a cikin hukuncinsa. Da ya sanya idon nan bai iyawa sai ya ce mu to ya dora mana abin da ba za mu iya ba. Amma ido gate ne guda biyu, na sama da na ƙasa, kana jawa kulluwa zai. Kai ne kake ƙin ja. Haka ne? Isri basa kai haka shikenan magana gane me zai faru? Abin da zai faru ko abin da zai cuce kuma za ka iya in baka yi bana shine matsala. To wannan maganan nan ya ku jama'a ya dace a ce mu faifaye alhali muna yi? Na? Ai faqidu shay la yuqi. Faqidu shay la yuqi. Wai wani ce wani ya ce zai baka riga, Hausawa suka ce da me zaka fara? Kaji ta wuyarsa zaka duba ma. To Allah muna roƙo ka gafarta mana. Wannan fa dama sai masu imani ne, don da Allah madaukakin sarki ya tashi magana a cikin Nur bai gayyaci kowa ba wajen harkar nan, sanda ya zaɓi wanda zai gayyata. Qul lil mu'minina, shikenan magana ya gari. A gaya wa masu imani guddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin. Shikenan da mu'minai ake. Kaga kanka baka ciki, cire kanka ciki masu imani kuma. Haka? Eh, ni nace? Ko shi ma ihtimali gare shi? To shikenan wannan ma tafsiru tanzilu ne. Fi hujjatu ala annahu la yajibu ala almar'ati satru wajhiha. Suka ce wannan hadisin kuma ya gwada mana ba dole ba ne mace ta rufe fuskanta. Wai hadisin ne fara. Kun ji hakan ku? Hadisi ne ya faɗi ana magana ne? A ku duba da Allah sosai. Ku koma ku duba karanta hadisin. Sa'altu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an nazratil faj'a fa qala isri basarak. To ce wa hadha hadisi fihi dalilun. A cikin hadisin nan inji Iyad, Qadi Iyad ne faɗi wannan magana. Wa inna ma zalika sunnatun mustahabatu. Wannan niqabin da ake sawa na sunna ce mustahabbiya ma ba dole ba. Me yasa ya faɗi haka? Yace ai ga can wani hadisi ya ce an tambaya ƙarara me mace za ta rufe, sai annabi ya ce ai wajuhar kafaini ba al'aura ba. To sai abin da ya zama al'aura ne kuma yake zama dole a rufa shi. Kun gane zancen sa ko ba ku gane ba? Da shi yake nufi. Ka ce wannan sunna ce mustahabba, in an tayi to tayi falala, ko ba ku gane ba? Wacce ba ta yi ba kuma ba mai kama ta da laifin komai. Ta talle kuwa. Wa yajibu ala rijali kuma ghaddul basar, su kuma kun ji wa yajibu ko? To aka sai aka yi. Eh, muka dage wajen sa matan mu kan su sa niqab su yi kaza kaza, mu kuma idan mu a buɗe aikata abin da muka ga dama kawai muke abun mu. Addinin ya tashi gun matarka ita sai ta yi niqab, kai kuma idonka wayan ko ta ina kallo.
Naka wajibi ne, nata mustahabi ne, wanne ya fi dacewa a kiyaye shi? Ka gani? Son rai ya shiga cikin abu, kullum aka sa abu haka, abu yana nan sai upside down ake yin shi. Wannan nata mustahabi ne, namu wajibi, muka bar wajibi muka gina mustahabi, shikenan al'umma ta yi kyau. Fi jami'il ahwali illa li gharadin sahihin shar'i. Sai in ka ga musulmi ya bar idonsa a buɗe yana kallon duk inda ya ga dama, duk inda ya ga dama, yana kallon matan mutane yadda ya ga dama, sai ya zaba ma. Akwai kalolin da ma kallon su ma baka buƙata kai ma, haka ne? To wannan kam akwai tawayar imani cikin ransa, akwai tawayar mene? Imani bai cika ba. Sai dai in ya zama uzurin shari'a, ya zama uzuri na shari'a, wannan kan ayyaran goma. Khattabi ya ce a cikin Ma'alimus Sunan, wa yurwa adrik basarak, adrik ba isrif ba, adrik idan ka isrif haka ne, adrik kuma haka ne. Wato hadisin da ya tambayi manzo Allah, sai annabi ya ce ka sunku da kanka. Wato shi yafi sauƙi wajen mene, don zaka iya kawarwa tana kuma ka da wata tana, amma in ka yaka akwai wacce za ta zo nan ne? To in haka zaka yi, ko kuma ka yaka ya ta wuce. Ni ka na rayu da mutumin da na tabbata iya zamana da shi, ko kaman ilhama ne, in dai takun mace ne wallahi ganewa yake. Kuma duk iya zama da shi ban taba ganin ya ɗaba idonsa ya dubi mace muharram ya ba muharram ya, wallahi ban taba gani ba. Kuma na zauna shi sama da shekara 2 amma bai yi ba. Kuma bai taba ji ya buɗi bakinsa ya ci naman wani ba gaba na. Shekara 2, wasa ne wannan? To ashe akwai masu gwadawa dai, akwai masu gwadawa. Wata rana wani ya ce wai malam ma me muke wai mu kuma kasuwa wai ke yi, wasu ba abin da suke yi. Kana yi ne a kasuwan Jimeta nan ka je wai me kake yi? Kuma fa bulawa sai ke sayar. Ya shi gashi ma suna sallah wai. Yace a wai gashi suna muna sallah mu muna ma dan kan littafin mu dan je wai shi duk fa taskiya yake wa kansa. Ai gwanda ka ce kai ba komai ba ne, zunubi sun ma yawa, ai yafi. Ko ba haka ba jama'a? Man tawaba lillahi rafa'ahu Allah wa man tajabbara wada'ahu Allah. Ka nuna kai ba komai ba ne, aikin da kake yi ba na ko a Sahih Bukhari a Kitabul Imani abin da suka kawo kenan. Sahabbai na yi, Ma'azu ya ce na yi da sahabi sama da 30 suna cewa imanin su bai kai na Jibril da Mika'il ba, wato kishin su Jibril da Mika'il suke a yin imani. Ko ba ka gane maganan ba kai? Na sama ake dubawa ba na ƙasa ake dubawa. Wai shi yana ganin shi ba baya sata baya kaza kaza, ai alhamdulillah ma mafiya yawa na shine aqidar mutane, abin da suka kulla kana ransu yadda suke halin da suke ciki, ai su to su gasuwa ne ma. Eh, to kuma annabi ya hana wannan. A harkan addini kullum ba sa ka duban na ƙasa da kai ba, na sama. A harkan duniya sai ka dubi na ƙasa. Annabi ya ce haka za ka samu sanyin rai, sannan kuma za ka gode wa Allah. Yanzu kuma fa to Allah ka gafarta mana. Shi yasa nace muku ba dace mu shiga wannan babin ba, don duk maganar da muka faɗa illa iya a baki kawai su, a aikace babu su. حدثنا إسماعيل بن موسى الفزاري أخبرنا شريك عن أبي ربيعة الإيادي عن ابن بريدة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي، النبي يتشوى علي بن أبي طالب: يا علي لا تتبع النظرة النظرة فإن لك الأولى وليست لك الأخيرة ko الآخرة. Annabi ya gaya wa ɗan uwansa, ɗan baffansa, maulal mu'minin, ya ce ya Ali, in ka dubi mace kar ka kuma komawa ka duba. La tutbi'u nadrata nazar, na farko an yafe, kana ƙarawa wannan za a sa shi cikin littafin ka na zunubi, sai dai in ka duba Allah ya gafarta ma. Jama'a Allah ka gafarta mana. حدثنا مسدد حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن أبي وائل عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تباشر المرأة المرأة لتنعتها لزوجها كأنما ينظر إليها. الله أكبر. Wannan kuma ana hana mu zama wato na sifanta gaɓoɓi da halitta. Haka ne? To, ai wani abu in ka so ɗaya ka gama masa kallo ka sifanta shi, abin da ya raba ka da wanda yake tare da shi kawai wuri ne bai haɗa ku ba. Saboda haka wannan shari'a ta hana mu kada la tubashirul mar'a al mar'atul mar'a litan'ataha. Kada mace ta haɗa mace don ta samu sifofin da za ta iya gaya, tana gaya wa wani miji tamkar mijinta zai zama shi ma. Haka ne ko ba haka ba? Domin duk sifofin da mijin yake bantu da su wajen sanin su da yanayin su, an ji an sifanta wa wani kuma shi ma bai yi musharaka da miji akan sanin su ba. Ce kar ai haka. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا هشام، نعم بريم قاري، حدثنا هشام عن أبي الزبير عن جابر أن النبي رأى المرأة، النبي يا وتا فدخل على زينب بنت جحش فقضى حاجته منها ثم خرج إلى أصحابه فقال لهم إن المرأة تقبل بصورة الشيطان فمن وجد ذلك شيئا فلا يأتي أهله فإنه يضمر ما في نفسه. Shi kuma nan ba fasara shi zan yi ba. Kai me tambayan ka? Na?
Wannan kalmar
Sifanta ba na'at ba ne tabi'un lil man'ut. Ko ka manta ne? Na'at ka karanta shi cikin juzul awwal. To dai saboda bai zo a fi'ili ba, litan'ata an-na'at. حدثنا محمد بن عبيد حدثنا ابن ثور عن معمر أخبرنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال ما رأيت شيئا أشبه باللمم مما قال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم إن الله كتب على ابن آدم حظه من الزنا أدرك ذلك لا محالة. وأنا كأيكة ما ذاك غنشي. فزنا العين، فزنا العينين النظر، وزنا اللسان المنطق، والنفس تتمنى كو تمنى وتشتهي، والفرج يصدق ذلك ويكذبه. Wannan hadisi ma dai ba bako ba ne kun ko. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن النبي قال لكل ابن آدم حظه من الزنا. فهذه القصة قال واليدان تزنيان فزناهما البطش، والرجلان تزنيان وزناهما المشي، والفم يزني فزناه القبول قبالو. Shine qubalu shi kiss. To cewa Ibnu Adam a nan kar ka zaci an gama kowa da kowa fa, akwai wanda Allah ya keɓe su ko? Ya. Wani ana magana akan aglabu Ibnu Adam ne, don Allah yana Arabiya ana saka kalman kowa da kowa, amma dai akwai istisna a ciki. Annabawa ba sa ciki, salihan bayan Allah akwai wanda suka ƙarfin hakan. Akwai wani malami aka ban labari a ƙasar Gawon nan yayi na ƙasar Kamarun. Su wanda suka rayu da shi kam suka ce su kam dai ba su taɓa ganin ya kalli matar da ba tasa ba. Na wato kaman yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tafiya da sun koyi da kai, domin aka ce tafiyar annabi shi baya waiwaye ko ta ina. A tsarin tafiyar manzon Allah baya waiwaye ko ta ina, inda ya sa gaba kawai yake kallo. Wannan shi yafi sauƙi wajen kawo mutum tsare idonsa. Haka ne malamai suka ce mutumin da yake yin sallah yana yawan waiwayawa cikin sallarsa, to ba zai iya tsare idonsa a waje ba. Amma idan mutum a sallarsa yana lizimtan kallon inda goshinsa yake sujjada, in Allah yadda Allah zai ba shi ikon tsare idonsa a waje. Wannan tajriba ne, ba nasi ba ne, tajriba ne, gwadawa ne. Don an ce Ibnu Umar an tambaye shi ina zai kalla a cikin sallah, ya ce inda goshinka yake kafa, kanka kafa goshi. Sai aka ƙaro wannan zancen a bayansa. Ba sai Ibnu Umar ba ne ya ce wannan kan inda na fahimta cewa wani iya fahimta ta ce watakila ba haka ba ne, tajriba ce, wato ana gwada, jaraba, an gwada ne, aka jaraba aka gan shi haka. Saboda haka Allah ya ba mu ikon yin sallah cikin nutsuwa, domin duk abubuwan kaman makullin abun a sallah ne. Idan sallah mutum tana yin kyau, to za ga rayuwarsa waje da sallah tana yin kyau. Idan sallah tana samun matsaloli, to za ga kuma matsalolin suna biye da shi a cikin sauran rayuwarsa. Shi yasa manzo Allah ya ce da ya ga wani mutum yana haka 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 a cikin sallarsa, sai annabi ya kun ga wannan mutumin nan, matsalar daga zuciya take. Law sakana qalbuhu la sakanat jawarihu. Da ya samu nutsuwa a ransa, to gabobin nan su kawai mabiya ne, su za su bi rai ne su.
Saboda haka akwai sauran aiki ko babu, jama'a? Wayannan matsalolin duk da muke fuskantar su a sallah ne muke tsintan su. Sallah ce bata yi kyau ba, da ta kyau za mu daina wayannan, domin sunan su alfasha da munkar. Ita kuma babban maganin take warkarwa kenan. Na'am, sallah wata ƙwaya ce wanda in ka haɗiye ta, farkon maganin da za ta maka tana anil fahsha'i wal munkar. To ya kuma muna yin sallah muna haɗe magunguna, shi wa kullum sai ƙaruwa yake. To a wani kamfani aka buga wannan magani shine matsalar. Ko? Ka san magani wuri wuri ake, akwai wanda ake yin sa a India, akwai wanda ake yin sa a China, akwai wanda ake yin shi a Inyamurai ma suke a nan a Enugu. To wanne ne wanda aka haɗa shi da alabo, sinadarin maganin ba yawa, ƙwayan ce kawai a dungule ita ma kamar wancan, shine matsalar a nan ta taso. Ko ba gane ba ne? Yanzu akwai maganin ka sha, kana sha zai fara aiki, wani kuma kai ta sha ba zai ba. Me dalili? Wajen me kuke haɗa? Ga su masu haɗa magani sun san me suke haɗawa, su suna haɗawa zai in sun rage kuma me sai maganin sai an sha sau uku, sau biyar, ka dinga maimaitawa. Wani kuma kana sha sau ɗaya. To ashe kenan inda ake bugawa da sinadaran da ake haɗawa da magani su suke tasirantar da magani ko kuma su hana shi tasiri. Sallar mu kuma haka ne. Waye ya shirya insha Allah zai gyara sallarsa. To za mu kwana nan. A ina yake? To shi kenan, Ubad bin Sa'id ai Abu Dawud maimaita ya ce. حدثنا الليث عن ابن عجلان عن القعقاع بن حكيم عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي بهذه القصة. Kaji shi yasa ban yi ba بهذه القصة maimaitawa kawai. Wal udhunu zinaha al istima'u, sai dai ƙarin kunne ya ce, shi kuma kunne hira yake ji, hira mai daɗi ba. Kana jin hira, kana jin daɗi abunka, kana can kana zina. Sai dai wannan zinan bai da haddi, istighfari yake goge shi. Su ne ake ce musu wato saga'ir zunubi. Yau kai kun fara ganin saga'ir zunub ko? Wannan su ne saga'ir zunub, wato iri wannan zinar da aka rubuta shi la mahala ɗin nan, to shine kuma ake goge shi la mahala. Kana tuba ka an goge shi. To Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu iko yin koyi da abu. Gaji dai karatu muna yi jama'a, ina aiki? Ba aiki. Karatu alhamdulillah, masha Allah, mun fi iyayenmu da yawa karatu, mun fi kakanninmu da yawa karatu, amma sun fi mu tsoron Allah. Ina matsala ta fito? Aiki, ba aiki. Su ba su yi ma wannan ba. Yanzu dattijai nawa ne suka rasu ba san ma sunan Abu Dawuda, amma abun da suke kiyayewa wallahi ɗarin su muke ninkawa mu ko muna yi. To me amfanin yawan ilimi? Na? Eh, masu ba da fatawa ne, amma ba su yi wannan ba. Amma ƙarfe suke, zuciyarsu ƙarafu ne wajen takawa da tsoron Allah da gudun abun da Allah baya so. Amma karatu babu da yawa. Dan Allah jama'a, mun ci riba sosai. Na? Kuma mu ci riba ba. Mu koma mana mu gyara abun da kawai mun riga mun sani fa. Babban abu kawai dama shine mu je mu gyara. Gashi yanzu wannan juzu'i na hudun ma a cikin Aunul Ma'bud har mun kai rabin sa cap yau muke. Aiki kuma ƙara lalacewa aiki, musamman ni. Wallahi ku taya ni da addu'a jama'a. Ina roƙon ku, ku taya ni da addu'a. Allah ka shiryar da zukatanmu. Allahumma inna na'udhuka min ad-dalali ba'da al-huda. Haka Umar bin Khattab yake kullum addu'a ce, ya Allah, bayan dai mun samu shiriyar nan, kada ka sake ɓadda mu. Don shiriyar nan godiyan Allah da roƙo wajen tabbatar da ita yake tabbatar da ita. Kuma duk abun shi yasa Annabi ya koya mana, Allahumma inna ala zikrika wa shukrika wa husni, sai da taimakon Allah ne. Sai da taimakon Allah, mu roƙi Allah ya ba mu tabbata wajen diga diga diga. Thabbit aqdamana, thabbit aqdamana wa ansurna ala qawmil kafirin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم علمنا علما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Haka kalama Adam jaɓama. Ah, idan ai zai dawo gidan ko?